Halaye guda takwas wanda yake so ya zama entrepreneur ko ɗan kasuwa wanda yake so ya kafa kamfani mai ɗorewa, wanda ya kamata dole ne ya samu wannan halaye guda takwas domin cin nasara a cikin wannan tafiya tashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a ko'ina suke a faɗin duniya. Sunana Kamaluddin Buhari wanda yake kawo mana shirye-shirye a kamar yadda muka saba. A cikin wannan shirin namu na ƙirƙiran sana'a kashi na biyar, za mu yi magana ne akan halaye guda takwas wanda kowane entrepreneur ko wanda yake so ya ƙirƙirar da kasuwanci ko sana'a ya kamata ya samu. Hali na farko shine vision. Ya kamata duk wanda yake so ya kafa kamfani ko kasuwanci ko sana'a yana da vision. Vision shine hangen nesa. Kamar misali, za ka fara kasuwanci a yanzu, to menene target ɗinka nan da shekara 5? Me target ɗinka nan da shekara 10? Me target ɗinka nan da shekara 20? Me target ɗinka ma nan da shekara 50, duk in ana raye kana da wannan vision ɗin. Ba tunanin yau yau ka fara ka samu kuɗi yau ba. Idan ka diba kamfanunnuka yanda suka fara da tarihinsu, za ka ga a hankali suke farawa kuma su yi growing gradually gradually, kaɗan kaɗan har zuwa inda suke a yanzu. Sai abu na biyu shine mai ƙarfin hali. Ana buƙatar ka zama mai ƙarfin hali, mai jajircewa. Saboda lokacin da ka ce za ka shigo da sabon abu, kana so ka kafa kasuwanci, idan ba ka da ƙarfin hali, ba ka jajircewa akan abu, to za a yi discouraging ɗinka tun daga gidanku, tun daga abokan hulɗarka, tun daga iyalanka in kana da su, da 'ya'yanka, duk ba za su fahimci inda ka dosa ba a lokacin da kake gini. Sai ka ƙare tukuna daga baya za su gane. Za a kira ka mahaukaci, za a kira ka marar hankali, za a kira ka mayaudari, za a kira babu irin sunayen da ba za ka gani ba. To dole sai ka yi haƙuri, kana da ƙarfin hali. In ba ka da ƙarfin hali ba za ka iya wuce wannan ba. Abu na gaba shine son cimma nasara. To kana so lallai, kana da zuciyarka tana so ka cimma nasara, kana so ka cimma burinka. Yanzu kana ka so ma kafa kamfani, wannan kamfani naka ina kake so ya kai? To ko da yaushe a zuciyarka tunaninka lallai ka dinga sa shi a zuciya kamar har ka kai wannan matakin da kake so ka kai. To wannan shine zai taimake ka kuma zai baka nasara sosai. Amincewarka da kyakkyawan fata. Amincewar kai, ka amince da kanka, ka amince da kanka, wato ka yarda da kanka. Duk abin da za ka yi ka yarda lallai za ka iya. Wani ma ya yi, to me yasa kai ba za ka iya ba? Kuma ka dinga ma kanka kyakkyawan fata. To duk abin da kake tunani ga kanka a ko da yaushe mafi yawanci shi ke faruwa da kai. In kana tunani za ka iya cin nasara, to za ka ci nasara a rayuwarka. In kana tunani za ka samu faɗuwa, to za ka faɗi a rayuwarka. To wannan cin ka amince da kanka kuma kyakkyawan fatar da kake wa kanka, sai Allah ya taimake ka ka cimma gaci. Haƙuri ga gazawa, wato haƙuri ga failure kenan. Ka fara an samu matsala, to sai ka sake. A fara a samu matsala sai ka sake. Ka yi ta ƙoƙari, kar dai ka yi giving up. Kar ka yi give up. Ka yi haƙuri ga wannan gazawar da aka samu. Ka yi haƙuri da gazawar da aka samu. In ka diba yanzu wanda ya ƙirƙiro ƙwan lantarki, tarihi ya nuna cewa sai da ya kusan 999, amma bai gaza ba, sai da ya na 1000 shine muke ganin wannan hasken da muke gani. To duka duk abin da ka sa a gaba kai dai har za ka cimma nasara a cikin rayuwarka. Sai ƙirƙire-ƙirƙire, ka zamo mai ƙirƙire-ƙirƙire, ka zamo mai kaifin tunani, ka zamo mai fito da wasu abubuwa. Kullum ka dinga tunanin me za ka ƙirƙira wanda zai kawo cin nasarar rayuwarka, wanda zai kawo wa jama'a sauƙi a cikin rayuwarsu. To wannan shi zai taimake ka, shi zai kawo a ci nasara a rayuwa. Yanzu yana daga cikin wannan ƙirƙire-ƙirƙiren muna nan muna ta tunani akan abubuwa da dama wanda za mu ƙirƙiro a nan gaba, wanda za mu dinga sarrafa raw materials da muke da su mu canza su zuwa amfanuwan al'umma gaba ɗaya. To wannan shine. Sai haƙuri ga shubuhohi. Za ka yi haƙuri ga shubuhohi. Me yasa za ka yi haƙuri ga shubuhohi? Saboda mutane ba za su fahimce ka ba a farko in kana abu. Akwai lokacin ba zan manta ba da muka soma production na gari, mun sha wuya sosai kafin mu samo formula ɗin da yanzu muke amfani da shi wajen production.
Wannan su ce mana mun ƙara alum, wannan su ce an yi kaza, wannan su ce an yi kaza. To duk wanda muka yi ta haƙuri, mu dai focusing ɗinmu mu samu abin da muke buƙata, har muka samar da result ɗinmu yake ba mu excellent result, wanda muke ɗaya daga cikin ingantaccen gari da muke gudanarwa, muna bugun gaba da shi a ko ina aka kira mu za mu je mu yi shi, kuma za mu kai shi, ba ma shakka, ba gudu ba ja da baya. To saboda mun yi haƙuri, wata nawa muna yi, mu yi mai asara, mu yi mu sake formula, har muka samar da standard formula tamu. To wannan shubuhohi na mutane. Sai abu na gaba, sai wurin sarrafawa na ciki. Kana da wurin sarrafa abubuwa na ciki, internal locus control kenan. Duk abin da aka yi ma, ka iya haƙuri yadda za ka sarrafa shi a cikin rayuwarka. Kada abu kaɗan ya tada ma hankali wanda kawai za ka yi giving up ka fasa. Wannan su ne abubuwa guda takwas wanda ake so ga duk wanda yake so ya kafa kasuwanci ko ya fara sana'a wacce take mai ɗorewa, wadda kake so ta zama kamfani. Za ka tattaka wannan shine matattakalan da kake wanda wannan sai ya zama su ne halayyarka. To in dai ka ɗauki wannan, da izinin Allah za ka ci nasara a rayuwarka. Za ka ci nasara a rayuwarka. Ita cin nasara ba wai da ka fara abu wata ɗaya, wata biyu, wata uku, a'a, shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, keep moving, insha Allahu ta'ala lallai za ka ci nasara, za ka kai ma inda ake so ka kai insha Allahu ta'ala.